A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Nuh a inda yake tattaunawa game da abin da ya shafi lahazatul akhira, mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sa'an nan malam ya bayyana mana yadda soyayyar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ainihin manya-manyan sahabbai, musamman Sayyidina Abubakar da Umar, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ban yi ta'aliki ba, ko ban ce komai ba, ainihin fasil da aka sa tsakanin rabin lokacin nan na Imamu Ahlus Sunna babanmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah Kano ya ishe ku ainihin darasi, kuma ya ishe ku ku gane cewa 'yan Shi'a sun fitinu da ƙin Nana Aisha. Kamar yadda malam yake cewa inda Allah ya yadda Nana Aisha ba mutuniyar kirki ba ce, to da ya tona asirinta ga Annabi, shi kuma Annabi ya gaya ma ainihin Huzaifa ɗan Yaman. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu, kuma Allah ta'ala ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Daidai wannan lokaci za mu sanar da namban wayan mu, za ta bayyana a ainihin akwatin talabijin, sai ku kira mu ku ainihin ba da taku gudunmuwar. Allah ka datar da mu. Allah gafata malam, idan na dawo a gare ka, mun ji yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗumauta, suka shiga cikin damuwa, kuma ainihin garin Madina ya duhu saboda rabuwa da masoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin tambaya a nan, yaya tajhizin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance? Ma'ana, yaya wankan Annabi da ya mishi likafani, kuma wane ne ya bashi sallah bayan ya rasu?
A kafin mu zo nan, a yanayin da ya faru, a yanayin da aka shiga a Madina, bayan halin da aka shiga an tabbatar dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rabu da duniya, sai mutane suka fara tunanin to yanzu wane ne zai jagoranci al'umma.
Na'am. Duniya. A'a, ba batun sallah ake yi ko?
Ai a ƙa'ida
Na'am.
ta kowace irin al'umma
Na'am.
wanda take da tsari,
Na'am.
babu yadda za a al'umma ta ci gaba in ba ta samu wani taharruki in babu jagora.
Wato ta zama tana da wani motsi da za ta yi.
Tana da wani motsi in ba jagora. To in ba jagora, wa zai zo ya ce zai masa sallah?
Na'am. Gaskiya ne.
Wa zai ce ga yanda za a yi?
Gaskiya ne.
Babu.
Gaskiya ne.
Dole sai da jagora.
Allahu Akbar.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagora.
To kuma ya tafi.
To tunda ya riga ya tafi, to yanzu wane ne zai tawallin, ma'ana ya jibinci ya za a yi a shirya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Na'am.
Dole sai an samu jagora.
Allahu Akbar.
Wani yana cewa la yasluhu nasu fawda la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Babu yanda za a yi mutane su zama suna cikin tsari
Allahu Akbar.
in babu shugaba a tare da su.
Wato mala ai abin dole ka tausaya musu. Kaga sahabban nan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shine uwarsu, shine ubansu, shine jagoransu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
In za su fita shine, in za su dawo shine, in za su kwanta shine, duk damuwarsu ta duniyan nan shine.
Shi ne, shi ne. Komai, komai shi ne, komai shi ne.
To yau aka ce ya rasu, dole su shiga cikin abin su zama abin tausayi, su zama wane ne zai jagorance su.
Yau babu, ya rasu. Dole a shiga cikin ɗimuwa, dole a shiga cikin ɗimuwa. Ƙwarai kuwa.
Mutanen da suka zauna a cikin gaba da yaƙi da ƙiyayya, Allah ta'ala ya haɗa kansu.
To, to,
Mutanen da ba sa ga maciji, Allah ta'ala ya haɗa kansu.
to, na.
Mutumin da ya bar dukiyar shi da matan shi da 'ya'yan shi a garin Makka ya dawo garin Madina bai da komai, bai da gata, manzon Allah ya zama mashi gata. Sun bar, akwai a cikin sahabban Annabi wani ya bar uwar shi, ya bar uban shi, ya bar ɗan shi, ya bar komai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina.
Ya bar dukiya, ya bar komai. Kuma ba wai da ya dawo ya zauna lafiya ba.
Nan ma aka ci gaba da jarabta shi
Bayan ya dawo ɗin ma nan ma hari ake kawo masa ko da yaushe. Ƙoƙari ake sai an gama da su.
kan wannan bawan Allah ƙwaya ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Yau kuma gashi ya rasu.
Yau kuma babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau kuma babu. Kaga babu wani abu da yake wajibi a wannan lokacin kamar a samu jagora.
Kamar a samu jagora. Gaskiya ne.
Don ƙaddara babu jagora, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, ya jahaza rundunar da za ta tafi ta je ta kai wannan yaƙi, ya kintsa rundunar da za ta kai yaƙi ɓangaren Sham, rundunar Usama.
Na'am. Wato ya kintsa. Ya kintsa. Na'am. Na'am.
Waye yanzu yake da damar da zai ce a je a yi kaza, ku tafi ko kuma ku zauna ko kai?
Damar da zai ku tafi ko an fasa ko kaza.
Babu.
Allahu.
Ma'ana dai babu wani taharruki da babu wani motsi da al'umma ta iya ta yi in babu jagora. Shi sa zaka ga a irin gwamnatocinmu na yanzu, zaka ga a irin gwamnatocinmu babu wannan, idan aka ce shugaba ya rasu, ba a ma sanar da al'umma cewa shugaba ya rasu.
Na'am. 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 Na'am.
Ku talakawa ba za ma ku sani ba sai an riga an wannan, sai an riga an ayyana wane ne shugaba.
Na'am. Na'am.
Saboda idan aka ce an sanar cewa shugaba wane ya rasu, ba a riga an su waɗanda suke da hannu da ruwa da tsaki a cikin lamari ba su riga sun ayyana shugaba ba, to wannan matsala ce mai girma.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. So da matsayin muhimmancin shugabanci.
Muhimmancin shugabanci, muhimmancin shugabanci.
Na'am.
Don haka babu wani abu da yake wajibi a wannan lokacin sai ne zaɓen shugaba.
Na'am. Sai zaɓen shugabanni. To alga malam, yaya aka yi wajen za?
To ya abin da ya faru a daidai wannan lokacin, an tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
Na'am. Na'am.
To kuwa sai ya fara tunanin, to waye jagabanmu wajen al'amuranmu na addini?
Na'am.
Ansar, ma'ana mutanen garin Madina, su ne masu masaukin baki.
Na'am. Su da aka zo masu masaukin baƙi.
Da haka sai suka yi tunanin, to tun da garin su ne, su ne da masaukin baki, babu wanda ya fi cancanta ya zama shugaba sai a cikinsu.
Na'am.
Da haka sai suka koma, akwai inda ake kira Saqifa ta Banu Sa'ida, sai suka koma suka tafi can suna tattaunawa ya za a yi ga abin, ga al'amari fa yadda ya kasance.
Na'am. Meeting. Na'am.
Su da kansu suke cewa da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba mana shugaba, alhamdulillah. To amma bai riga ya zaba ba, yanzu ya za a yi?
Allahu akbar. Na'am.
Suna cikin tattaunawa, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kamar yadda na faɗa, shi kuma ya riga ya tafi gida.
Na'am.
Sayyidina Abubakar da Umar sai suka ji labarin Banu Sa'ida ga inda suka tafi.
Na'am.
Da haka yanzu a haɗa kan al'umma, kar a yadda al'umma ta samu saɓani.
Gaskiya ne ƙwarai.
Ya me ya kamata a yi?
Na'am.
Umar ya ce lallai fa mu je mu samu waɗannan bayan Allah, kar a je a samu wata fitina.
Na'am. Na'am.
Da haka mu je mu same su. Suka tafi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da waɗansu daga cikin sahabbai, suka tafi Saqifa ta Banu Sa'ida, suka je suka same su.
Na'am. Na'am.
Suna zuwa suka same su, me kuke ciki? Suka ce ga halin da muke ciki, muna tattaunawa ne akan batun shugaba.
Na'am.
To a nan Sayyidina Abubakar ya musu bayani cewa kun ga al'ummar Larabawa ba wanda suke rusunawa kamar Ƙuraishawa.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Da haka ko ba Ƙuraishawa ba ne, idan kuka ce shugaba zai fito a cikin ku, to za a samu baraka.
Gaskiya ne.
Kuma addinin nan in muna son abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje mu akai, muna son mu kai gaci, to kar mu yadda a samu baraka a cikin Larabawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan aka samu baraka cikin Larabawa, yanzu an samu Fatu Maka, Fatu Makan nan kwata-kwata bai wuce shekara 2 ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Yau aka ce ba a cikin Qurayshawa shugaba yake ba, to area Makka, area su Ta'if, duk za a samu matsala.
Za su yi ɓallewa.
Wannan maganar ta shiga zukatan su Ansar, mutanen Madina.
Na mutanen Madina kenan.
A wata ruwaya ana cewa ma Zaid bin Thabit al-Ansari ne, mutumin Madina ne, shine ma ya faɗi wannan magana.
Na'am. Na'am.
Don haka suka yadda dai a taƙaice, bayan da an ɗan samu wannan, sai suka yadda cewa lallai daga Qurayshawa za a samu.
Na'am. To man da Allah kafin ka karasa ka bani izini za mu ɗauki waya.
Na.
Adalla. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Nan Shu'aibu da Hayani daga Tudun Wada Zaria.
Yahaya daga Tudun Wada Zaria. Da fatan kana bin shirin da muke yi daga farko har ƙarshe.
Wa alaikum salam Malam Shu'aibu.
Eh, ka saurare mu ta waya ne Malam Yahaya, kar ka saurare mu ta talabijin ɗinka. Na'am, Malam Yahaya yana tare da mu? To da alama wayar Malam Yahaya ta samu matsala. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wane ne tare da mu?
Alhaji Jafaru ne daga Kaduna.
Alhaji Jafar wanda ya same mu a jiya kenan ko?
To da fata Alhaji Jafaru za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
To insha Allah.
To menene gudunmawarka a shirin namu na yau, wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Wanne wanda ake magana akan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da kuma yadda aka samu wancan mutane da suka bijire ma addinin musulunci suna cewa suna addini.
Na'am. Na'am.
To ni babba abin da ya mun daɗi irin yadda kuke fito da musulmin duniya baki ɗaya a sarari su gane matsayin musulunci da matsayin makircin da ake wa musulunci.
Gaskiya ne.
Da yadda kuke ƙoƙarin nuna ma al'umman duniya cewa ga gaskiya kuma ga bata. Abin da ya rage ɗan adam ya zaɓi.
Gaskiya ne.
Sai fatan mu kawai za mu ce Allah mai ɗaukakin sarki ya muka sa kaiya da alkhairi.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya girma wannan gidan rediyo kuma Allah ya ɗaukaka ku akan addinin musulunci ya sa mu zama sanadin shiga aljanna baki da.
Amin. Na'am. Na'am. Amin. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Madalla. Madalla. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Malam Usman ne daga Biyu.
Malam Usman daga ina?
Daga Biyu, Borno.
Malam Usman daga Biyu.
Eh.
Ta malam, menene gudunmuwarka a shirin namu na wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama?
Gaskiya na yi farin ciki a koda yaushe ina ta kiran ku, amma Allah bai yi dalilin na samu wannan layin ku ba, sai yau Allah ya dalilin na samu layin ku, kuma koda yaushe ina jin shirye-shiryen ku da komai naku.
Na'am.
To fatan mu muna ilmantar da mu da faɗakar da mu, Allah saka muku, Allah ɗaukaka ku.
Amin Malam Usman.
Ina muna ba da gudunmawa sosai insha Allah.
To mun gode.
A koda yaushe za mu iya shi ne wannan layin ku koda yaushe kuke aiki da shi, za mu iya samun ku a koda yaushe?
Ya danganta, wani lokaci muna canzawa. Daidai layin da aka gani a wayar talabijin to shine namu lalle na kira, amma akwai na tura
Wallahi wani sa'in muna nema wallahi amma baya shiga.
In kana da sako akwai namban Najeriya da take ainihin fitowa lokacin maimaicin shiri da sauran shirye-shiryenmu. Irin wannan shirin da muke na kai tsaye, wannan namban Najeriya ba ta fitowa. So idan kana da wani sako to za ka iya turowa a wannan namba ta Najeriya insha Allah.
Allah. To shi kenan, ni ina Borno ne, a Borno din ma biyu nake.
To muna godiya Malam Usman daga Biyu Maiduguri daga tarayyar Najeriya.
Eh.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? To da alama waya wannan ta yanki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To akramakallah, idan na dawo gare ka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sahabbai babu wani abu muhimmi a gaban su kaman zaɓen da zai zama jagoransu. Mutanen Madina al'ansar sun tafi Saqifatu Abi Banu Sa'ida, sun je su fidda ainihin shugaba. Manya-manyan sahabbai Abubakar da Umar suka je suka same suka ba su shawara. To sun karɓi shawarar, ya abin ya kasance?
Abin da ya faru, sun karɓi shawararsu kuma dalilan da suka kawo musu dalilai ne masu ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Kuma tun da babban abin da ake buƙata shine addini ya ci gaba. Wannan tafiyar da suka yi ba sun je ne don duniya ba, ba duniya ce a gabansu ba kamar yadda waɗansu suke ganin kamar duniya ce, la, ba wannan ne a gabansu ba.
Gaskiya ne.
Ya za a haɗa kan al'umma ya zama ba a samu rabuwa bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba.
Na'am. Na'am.
Wannan shine a gabansu. Don haka Abubakar radiyallahu anhu bayan sun isar musu da wannan sako da shawarwari kuma sun gamsu, take Abubakar sai ya ce ga mutum biyu, ku zaɓi ɗaya a cikinsu, kowannensu kuka zaɓa ya cancanta.
Na'am. Saƙo? Na'am. Allahu Allahu akbar.
Ga Abu Ubaida, ga Umar bin Khattab, Amir bin Jarrah,
Abu Ubaida, Amir bin Jarrah.
Wanda Aminu hadhihi al-umma, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Aminu hadhihi al-umma kenan. Yanzu nan malam isharar shi a fasul da muka je.
Na'am, ƙwarai kuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn Jarrah.
Allahu akbar.
Kowace al'umma tana da amintacce wannan al'umma. Amintaccen mu na wannan al'umma ta mu shine Abu Ubaida ibn Jarrah.
Allahu akbar. Kaga sayyidina Abubakar da yake ya san shugabanci yana buƙatar amintaccen mutum, to kuma ya lura babu wanda annabi ya amintu da shi kuma ya bashi tutar aminci
Na'am, yana son buƙatar amintacce. Na'am. Na'am. Irin Abu Ubaida. Da aka sai ce ga Abu Ubaida, ga kuma Umar, saboda cancantarsa, saboda abubuwan da suka gabata.
shi yasa sayyidina Allahu akbar. Allahu akbar. Domin shine al-Faruq.
Shi na'am, Faruk da shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya Allah ka karfafi wannan addinin da ɗaya daga cikin mutane biyu da ka fi so, ko dai Umar ko Abu Jahal.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yawwa, kuma gashi muhaddath,
Sai Allah subhanahu wataala ya wannan gashi da abin da ya faɗa sai kaga Allah ya gaskata shi.
duk abin da ya sai Allah ya gaskata shi. Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idan da akwai wani wanda yake muhaddath, to wannan na wannan al'umma shine Umar radiyallahu anhu.
Allahu akbar. Kuma abin da zai baka sha'awa malam, shi man sayyidina Abubakar bai kawo sunan shi ba.
Na bai na kawo shi ne yake abin da nake so in maka ishara gare shi kenan, cewa ga Abu Ubaida ga Umar, a zaɓi ɗaya.
Bai kawo sunan shi ba, ya ce ga Umar al-Khattabi.
Kaga ba wani yake nuna ma ba mulkin nan ba shine a gaban su.
Allahu akbar. Allah.
Sabanin yadda waɗansu suke ganin kamar tun wai manzo Allah sallallahu alaihi yana duniya suna ta ba tare da cewa Abubakar ya san alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya san ka duba saniya sunaini ibn mafil gari, ya san kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin jinya shi ya wakilta. Kaga da zai iya cewa tunda ne manzo Allah ya wakilta shikenan kawai ayi tazarci, amma babu wannan.
Shi kenan. To amma kaga abin zai baka takaici malam, ka kalli abin da 'yan shi'a suke faɗa, musamman akwai wani wai shi Yakubu Yahaya, shugaban 'yan shi'a na jihar Katsina, yake cewa a nan PDP ta fara, wai zamanin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga 'yan siyasa su yi haƙuri. A yau a Najeriya da ka ce wane ya mun PDP, me kake nufi?
Ma'ana ya zalunce ka, ya mafin ƙarfi.
Da ka ji an ce ai wane ɗan PDP ne.
Wai ya mafin ƙarfi kenan.
Da fatan 'yan siyasa za su fahimce mu, mun yi isti'ara kalma ce rahim, ba wai muna cewa wai duk ɗan PDP azzalimi ba ne, hasha lillah, ba shi muke magana ba.
Wannan ne ba wannan ba shi.
Amma abin da muke so mu ce, Yakubu Yahaya ya kalli Sayyidina Abubakar, ya kalli Sayyidina Umar, ya kalli Uthman, ya ga su Sayyidina su Aliyu, domin har da Sayyidina Aliyu ya zaga cewa wai a lokacin aka fara PDP.
Allah wallahi.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ni abin da nake magana shine
Na'am.
a ƙoƙarin zagin su Sayyidina Abubakar da nuna cewa sun yi ba daidai ba, kamar mutanen nan suna cewa to fa Aliyu bai ma san
Na'am. Ƙwaron gaske abin da yake ba.
abin da ya dace ba, bai san komai na addini ba, bai san kuma me ya dace
Gaskiya. Don ba abin da ya muƙawama, bai wani tsayin daka.
ba. Wani abu a ce ka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta ya rasu, a madadin ka shigo cikin al'umma ka zo a yi ka tallata kanka, tunda misali in abin da suke faɗa gaskiya ne, a ce tun kafin manzon Allah ya bar duniya ya san cewa waɗannan mutanen suna shirya wani makirci.
Gwagwarmaya da kai.
Kuma a yanda muka san Ali da dakakkiyar zuciya, me ya kamata ya yi?
Ƙwaron gaske. Ya fito ya nuna jarumtar shi.
Ya nuna jarumtarsa, ya shigo cikin al'umma. Kuma na yi imanin inda abin haka ne, babu yanda za a yi shigo cikin al'umma bai samu mabiya ba.
Allah ya dada Sayyidina Aliyu da sauran sahabbai ga baki ɗaya.
To saboda haka kamar ana son a zage Sayyidina Ali ne a gefe.
Dukkan su ai kuɗin gora ne.
Yawwa. To saboda haka wannan dole ne al'umma su kula da wannan.
Na'am.
Abubakar radiyallahu anhu bai nuna kansa ba, duk da kuma cewa ga manyan dalilai da ya kamata ya nuna kansa.
Na'am. To malam ka yi haƙuri, mun samu wata waya.
Na
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu.
Muna tare da wane ne? Muryar ta yi ƙasa sosai.
Alo?
Muna jin ka amma muryar ka ta yi ƙasa sosai.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Ɗan Tsoho Abdullahi
Na'am.
daga Zaria.
To masu control, mu daga nan ba ma ji.
Na'am?
Na'am.
Sunana Aminu Ɗan Tsoho Abdullahi daga Zaria.
Daga Zaria. Ina a Zaria?
Babuwa.
Na'am. Ina a Zaria? Ko muna tare da Shamakin Zazzau ne?
Abdullahi daga Zaria.
Na ce Shamakin Zazzau ne?
Aminu ɗan tsoho Abdullahi daga Zaria.
Na ji, na ce wannan sunan na san sunan wani mai sarauta ne a fadar Zazzau. Shamakin Zazzau shine tare da mu?
Muna ji na?
Eh, muna jin ka. Shamakin Zazzau ne? Eh, muna jin ka. Eh, muna jin ka.
Aminu
Muna jin ka labai. Mene gudun moka a wannan shirin namu? Da alamar, na'am. To, alamar wannan wayar ta samu tangarɗa, ina ganin za mu yanke ta sai mu ƙara ɗaukan wata waya, sai a ƙara kira daga baya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne tare da mu?
Abdulaziz ne daga Bauchi.
Malam Abdulaziz daga Bauchi, da fatan kana biye da mu kuma kana jin abin da muke tattaunawa a kai.
Wallah alhamdulillah, ina jin ku, ina biye da ku.
To menene gudun moka a shirin?
La gudumawa na shine kamar yadda jama'a suke fahimtar sahihin labarin da ya kasance akan mutuwan manzala sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda aka naɗa shugaba bayan rasuwar manzala sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To da dama wasu daga cikin 'yan shi'a da suke musun haka,
Na'am.
su ba su yarda da hujjojin da ake ba su a Sahihul Bukhari ko kuma daga tafsiran malaman Ahlus Sunna.
Na'am.
Sai su dinga kawo musamman wannan littafin su na Usulul Kafi ne ko menene.
Na'am.
To ina so yana da kyau a fayyace wa mutane ya da a yi a gane sahihancin Sahihul Bukhari da sauran wato nassi na Ahlus Sunna, bambancinsa da kuma wannan littattafansu, a tsage kamar yadda kuke tsage gaskiya a gane shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a kawo tarihin su Usulul Kafi da wanda suka ce kaza da wani littattafansu, a kuma kawo tarihin irin su Sahihul Bukhari da tafsiran magabata Ahlus Sunna.
To. Na'am. Malam Abdulaziz, ka san tashar tamu ta Wisal, alhamdulillahi walillahi alhamdu, muna da shirye-shirye mabambanta. Muna da shiri mai taken Dausayin Sunna. A wannan shiri muna tattauna matsalolin abin da ya shafi littattafan sunna da irin gwagwarmayar da malamai suka yi wajen rubuta waɗannan littattafan da matsayinsu a ainihin mahangan addinin musulunci kuma da mahangan malaman musulunci. Don haka a bibiye mu a sauran shirye-shiryen namu, muna da Dausayin Sunna, muna da Dausayin Ƙur'ani da makamantan irin waɗannan. Insha Allah za a samu bayani cikakke kuma za a bambance ma mutane tsakanin zare da abawa. Muna godiya ga Allah, sana muna godiya gare ka, muna godiya.
To alhamdulillah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Madalla.
اللهم إنك تسمع كلامنا.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Alhaji Abdullahi Dan Tsoho. Na'am, Shamakin Zazzau kenan. To, wayar Shamaki da alama tana da tangarɗa, ba mu sani ba daga control ne ko daga kana jin mu da kyau? Kana jin mu da kyau? Da ko za ka ɗan yi nesa da talabijin ɗinka sai ka saurare mu ta waya kawai. To lallai za mu yanke wannan wayar da fatan za a ƙara kira, a gafarce mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Ina tare da Wisal Hausa TV ko?
Kana tare da Wisal Hausa TV, wane ne tare da mu?
Amma na ga shirin da ake yanzu, kamar shirin da ake yanzu shine wanda na kira yanzu?
Shine mana, kana muna shiri ne akan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ka kira. Kana da gudunmawa ne ko ka gira ne ka gwada wayar?
A'a, na kira ne.
To menene gudunmawa ka a shirin?
Ga shirin ina kallo, amma yanzu na yi kaman ba shi ba ne ba ke yi.
To da alama dai gwada waya kake so ka yi, za mu kira waya ta gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To ala gafata mana, idan na dawo a gare ka, irin ƙoƙarin da ainihin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi don su zaɓar muna da wanda zai jagoranci al'ummar musulmi bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanin kowa ne wanda ya jagoranci al'umma shine sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Yaya abin ya kasance? Ƙuri'a aka yi koya aka yi?
To a gurguje saboda na ga kamar lokaci yana ja.
Na'am.
Abin da ya faru kamar yadda na faɗa, Sayyidina Abubakar bai nema wa kansa wannan shugabancin ba.
Na'am. Na'am.
Ya ce su zaɓi ɗaya daga cikin mutum biyu, ko Abu Ubaida ko kuma Umar.
Na'am.
To amma kafin su yi wani katabus, take sai Umar ya ce la, wannan ba shi ne.
Na'am. Na'am.
Kaga yana nuna cewa dukkan su ba wanda yake so wa kansa wannan jagoranci.
Allahu akbar. Shi sayyidina Abubakar bai faɗi sunan shi ba.
Shi sai na Abubakar yana turewa, su ma suna turewa.
Shi suna turewa. Na'am.
To a nan me ya kamata a yi? A duba waye yake da siffofi da cancanta na wannan muwasafar na waye ya cancanci ya zama shugaba.
Na'am, muwasafat kenan. Na'am.
Na haka Umar sai ya kafa dalilansa da kuma sun fi na sai da Abubakar ƙarfi.
Na'am.
Sai yake cewa Abubakar da kuke gani shine Allah, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓan mana shi akan addinin mu.
Allahu akbar.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake rashin lafiya, shi ya wakilta ya mana sallah.
Ya bana sallah. Allahu akbar.
Kafin nan ma shi ne ya ba da gudunmawar dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tun suna Makka.
Allahu akbar. Kuma gashi annabi shi ya fara bashi amirul hajji.
Shi ya ba wa Amirul Hajj abubuwa da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake sawa.
Na'am.
Sannan shi ne thani ithnain fil ghar, lokacin da za su taho hijira shi ne abokin tafiyarsa.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Komai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sayyidina Abubakar shi yake sawa a gaba.
Sayyidina Abubakar yake sawa gaba. Na'am.
Saboda haka shi ya fi cancanta. Yana faɗan wannan hujjar kan kowa da ta hujja ce a fili, ba ta buƙatar wani dogon bayani.
Allahu akbar.
Yana faɗa kowa ya riga ya wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka Umar ya ce ni ina ganin ku yi masa mubaya.
Allahu akbar.
Take kuwa jama'a babu wani ja'in ja, suka zo suka yi masa mubaya dukka suka yi masa a lokacin ai da suka tafi wannan muna magana a Sakifa ne kafin a zo wannan ranar Litinin kenan a lokacin da manzon Allah ya rasu.
Ba wani saɓani. Hadda ahlul baiti. Na'am. Na'am, okay. Ya saqifatu Banu Sa'ida kenan. Na'am. Yau to daidai nan malam, kaga su ainihin al'ansar mutanen Madina sun tafi saqifa ta Banu Sa'ida.
Na'am. Na'am.
Da haka waɗannan manya-manyan sahabbai suka bi su, da suka bi su a nan aka zaɓi sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala.
Na'am. A nan aka zaɓi sayyidina Abubakar.
To malam, ai wani zai iya cewa ai sauran sahabbai ba su ce saqifatu Banu Sa'ida ba.
Yawwa, shine abin da ya kamata mana.
Da haka an yi zaɓe ba tare da yarda kowa ba.
Yawwa. Yawwa, yawwa. To suna dawowa a wannan ranar kenan, ranar Litinin sun dawo gida.
Na'am. Na'am.
Ba wanda Abubakar bai tashi ya ce to shikenan an riga an zaɓe ni, ni ne shugaban ku ba.
Na'am.
Sai kashe gari ranar Talata da asuba.
Na'am. Na'am.
Ranar Talata da asuba mutane sun fito an zo masallaci.
Na'am.
A lokacin Sayyidina Umar ya zo, ya tashi.
Na'am.
Sayyidina Umar shi wa mutane bayani inda Abubakar shi yake so wa kansa wani abin ana sa shi shikenan kawai sai ya tashi ya kama shirye shi, amma Abubakar yana zaune.
Sai na'am.
Sayyidina Umar ya tashi yawa al'umma bayani cewa to fa gashi gashi ga abin da ya wakana jiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka Abubakar shi ya cancanta a yi wa mubaya, ya jama'a a tashi a yi masa mubaya.
Na'am.
Ya duba Abubakar ya ce tashi ka hau kan mumbari mutane su maka mubaya. Abubakar ya ce ba zai tashi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana shi har yanzu bai gamsu ba.
Ba shugabanci ne a gaban shi ba.
Umar ya matsa ya matsa ya tashi, Abubakar ya ce ba zai tashi.
Na'am.
Da ƙyar suka shawo kan shi, Abubakar ya tashi ya hau kan mumbari, aka zo aka fara aka ci gaba da masa mubaya.
Na'am. Na'am.
Abubakar hankalin shi bai kwanta ba.
Allahu akbar.
Ya duba ya duba sai bai ga Sayyidina Ali a wajen ba.
Na'am.
Sai ce ina Sayyidina Ali, ina Aliyu, ban gan shi ba.
Na'am.
Aka je aka kirawo Aliyu yana gida. Ya zo ya ce ya Ali, kana abin da muka yi bai maka daɗi ba ne?
Da ban ka nan ba?
Eh, ya ce wallahi ma'aziratan la tasriba ya khalifatan rasulillah.
Allahu akbar.
A take ya masa laƙabi, ya masa mubaya, ya masa laƙabi da khalifat rasulillah.
Mubaya.
Ce kar ka zarge ni, yi haƙuri, ba wannan nake nufi ba wallahi.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya masa mubaya'a. Ya duba ya duba ya ce ina Zubair, ban gan shi ba shi ma. Aka je aka kira shi. Ya ce Zubair, Yabna ammati rasulillah, me ya faru ba mu ganka ba?
Allahu akbar.
Ya ce ya la tasriba ya khalifat rasulillah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi ma yayi mubaya. To kaga idan da akwai wani abu su ma a ransu da ba za su zo su wannan.
Da sun amaye shi.
Shi ta ce ingantacciyar kissa na abin da ya faru, duk da cewa mun san akwai waɗanda suke zanzara ƙarerai kala kala. Wannan ita ce shine ingantaccen abin da ya faru, shine wannan. A take bayan an riga an gama wannan, kaga hankali ya kwanta yanzu.
Ƙwarar gaske.
Me babban abin da yake gaban su? Jahaza manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da fatan waɗanda injiniyoyin da suke control za su kashe sautin da yake shigo mana nan. To, ala gafata malam, kaga muhimmancin wato mutum ya tsaya akan gaskiya kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
'Yan shi'a da suke nuna cewa Sayyidina Aliyu shine aka baiwa khalifanci kuma shi ya cancanta.
Na'am. Na'am.
To kaga a nan kamar wata wuka suka zaye suka daba ma Aliyu dan Abi Talibin.
Na'am.
Saboda a matsayin kai Sayyidina Aliyu, yaushe ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka cancanta da zama khalifa, kuma za ka noke ka zo kai ma wani mubaya'a?
To ka gani.
Kaga ya nuna cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shi ma bai tsira ba kenan a gurin 'yan shi'a.
Shine magana, shine magana. Kuma kafin nan ma ai a nan shi sa na gaya ma yan shi'a, ina tsammanin a darasin jiya ko na shekarar jiya mun yi wannan mai.
Na'am.
Yan shi'a sun riga sun fahimci cewa duk wata hujja ko duk wata shubuha da za su sa wa al'umma, za a shigo musu da tambayoyi da hujjoji da za su kashe ko su gurgunta wannan shubuhar tasu.
Na'am. Hujjoji da amsa.
Kafin su sa wannan su gina addinin su akan waɗannan shubuhohin, sai suka samu wani ginshiki guda ɗaya wanda duk wata shubuha sai ta biyo kan shi.
Na'am. Na'am.
Ita ce me?
Na'am.
Taƙiyya.
To,
Sai suka sa wannan taƙiyar a gaba kamar wani wannan ne. Suka ce duk abin da aka zo za a kawo musu hari akai, to me yasa aka yi kaza? Ya ce taƙiyya ne, ai a lokacin inda ya yi kaza, inda ya bayyana da ba za a yarda ba.
sai su taƙiyya ne. La hawla.
Don haka taƙiyya shine wai ka ɓoye abin da ke ranka sai ka bayyana saɓaninsa don a zauna lafiya.
To mene taƙiyyan nan da yake? To wannan kamar munafinci kenan.
Munafunci mana, munafunci mana.
To Allah ko ya tsare mu daga munafinci.
To a wannan lokacin za su iya cewa taƙiyya ne. Abin da muke tambaya, tun can lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, lokacin da duk waɗannan abubuwan suka faru, lokacin da bashi da lafiya, me yasa Aliyu radiyallahu anhu bai fito ya bayyana kansa ba in har ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar masa wani abu?
Na'am. Na'am. Ai malam, shi yasa nake gaya maka wannan sukar to bata tsaya akan Abubakar da Umar da Nana Aisha ba, har Aliyu.
Eh, wannan shine yawwa, shine gaba ɗayan su, gaba ɗayan su.
Allah ya sauke.
Saboda haka na'am.
Malam, bari mu dan saurari masu kallon mu mu ji me suke cewa. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Ɓatagarawa Katsina State.
Eh, sunan wadda ta kira wace ce?
Rahane daga Ɓatagarawa Katsina State.
Rahane daga Ɓatagarawa.
Eh,
To malama Rahane, na menene gudunmuwarki?
Katsina State. Gudunmuwa ta a wannan shirin, mun ji daɗin shi ƙwarai da gaske saboda yana ƙara ilmantar da mutane su gane bambancin gaskiya da ɓata.
Na'am. Gaskiya ne.
Sa'adin nan kuma tambaya ta a nan wurin, to ashe a wurin mutuwa muna iya mata su ta kuka kenan ko?
To wannan tambaya ta ki tana da muhimmanci, kuma insha Allahu malam zai yi bayani, saboda kin ji lokacin da annabi ya rasu an yi kuka ko?
Eh.
To in Allah yadda malam zai yi bayani kuma zai bambance kukan da ya halasta da wanda bai halasta ba. Muna godiya malama Rahane daga Ɓatagarawa, Katsina State. Muna godiya.
To.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan injiniyoyinmu za su, akwai sautin da yake shigo mana daga bakin ƙofa, za su kula da shi. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Malam, suna na Haruna, suna na Haruna.
Sunanka Haruna daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Haruna wa?
Haruna Hassan Hadeja.
Malam Haruna Hassan Hadeja, mene gudunmuwarka?
Gudunmawa ta wannan shiri da kuke
Na'am malam.
Wannan shiri da kuke yi daga Hadeja.
Na'am.
Eh, na ji ka, ka rage sautin talabijin ka saurare mu ta wayarka.
Na bar gun ma malam.
To ka kyauta, menene gudunmuwarka?
Gudunmawa ta wannan shiri da kuke.
Na'am.
Wallahi muna karuwa da shi sosai malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Muna karuwa da shi sosai da sosai.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan mutane kuma sai an tsaya a kansu, mutanen gari ma sai sun tsaya a kansu sun yi taimako ba ƙarami ba a kansu.
Gaskiya ne.
Don matakin da aka ɗauka a kansu a Kano ma da kare su da kansu da suke cewa ɗabutu ɗabutu ɗabutun ne suka taimake su.
To ta yaya kenan?
Yawwa, lokacin da mutanen gari suka same su a Kano suka fatattake su.
Na'am.
Su da kansu suke cewa wai 'yan sanda ne suka zo suke taimakan su kar mutanen gari su doke su, bayan kuma da sun 'yan sandan gari da dutu.
Ha, tun haka ne Malam Haruna, su 'yan shi'a wane ne ya tsira kenan a gurinsu? Kaga dai annabi bai tsira ba, matan annabi ba su tsira ba, sahabbai ba su tsira ba, ahlul baiti ba su tsira ba, musulmin duniya ba su tsira ba, hukuma ba ta tsira ba, ƙananan yara ba su tsira ba. To wasu 'yan shi'a wane ne ya tsira a hannunsu in dai haka ne?
Wallahi malam, aƙida ce ta riga ilimi shiga ta yi, shi yasa ake samun wannan matsala tsakanin 'yan shi'a.
To me kake nufi da aƙida ta riga ilimi?
Yawa, an sa musu aƙida munguwa a kwakwalwarsu tun da dama ba ilimi ne da su ba.
Gaskiya ne.
Kishi sun hau kanta sun zauna, ko da daga baya ilimin ya yi gaba zai yi tasiri a kansu ba.
Wannan haka yake.
To dole mu mutanen gari, ba ma gwamnati ba, mu ba ma so yanzu gwamnati ma ta shiga, mu mutanen gari muke so a bar mu da su.
To duk da dai ba ma kira ga cewa mutane su ɗauki hukunci a hannunsu saboda ɓarnar da take iya biyowa baya.
Ai yanzu mun fahimta malam, yanzu mun riga mun fahimta. Mun fahimci da abubuwan suka sa gaba.
Na'am. Na'am.
Shi sa ba ma so gwamnati ma ta shiga tsakani. Mu bar mu da su, mu za mu yi maganin su.
To Malam Haruna Hassan Hadeja, muna godiya akan wannan gudunmawa, Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai waɗannan maganganu na shi Malam Haruna, ka san akwai hamasa na mutane, ban san me tsari na musulunci idan ga mutane suna da barna.
Amma dai
Kaga alal misali jihar Kaduna ta ɗauki matakin hana ainihin wato kazar-kazar na 'yan shi'a. Wasu na cewa wai an haramta addinin shi'a ko kuma yin shi'anci. A ita gwamnati ba shi'anci ta hana ba, abinda ta hana cutar da al'umma a tara hanya, amma bata hana su su yi sallar su ba, bata hana su su yi karatun su ba, bata hana su yi komai ba.
Su yi
Wannan aƙida ce, kowa na iya yin abin shi, amma ku zo ku tara hanya.
Yawwa, kuma gaskiya abin da yana da matuƙar muhimmanci mutane su fahimci, duk yadda ka kai da son addini da kuma yadda ka ga ana ɓata addini, a ka'ida ta musulunci bai baka dama a matsayinka na talaka haka nan ka ce za ka ɗauki mataki a hannunka ba.
Gaskiya ne.
Musulunci yana da tsari. Shi yasa abin da muke ta magana a kansa, magana shugabancin nan, amfanin shugabanci. Shi yasa musulunci bai yadda daidai da minti ɗaya a zauna babu shugaba ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan da nan in zai aiki mutane sai ya ce wani kai ne shugaban su.
Tafiya ma ka annabi ya ce kar ku tafiya ko biyu ko uku sai da shugaba.
To wannan yana nuna cewa musulunci abu ne mai tsari. Duk abin da za ka yi kar ka yadda a matsayinka na talaka haka kan ka ce dole sai shugaba ya ce ga abin da za ka
Kuma ka wani abin sunna a Najeriya da wannan fitintinin suka taso, kaga yan shi'a sun fito suna ta ƙarya cewa ahlus sunna suna so su haɗa kai da yan Tijjaniya a yaƙe su, maganganu suka fito. Sai shugaban Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau wata magana mai ban sha'awa, ya ce ba mu umarci wani masoyinmu ko wanda yake da fahimta irin tamu ya ɗauki mataki a hannun shi ba. Kaga ashe amfanin shugabanci kenan.
To kaga amfanin shugabanci.
Kuma kaga
yanzu misali idan da babu shugabanci, kaga sun wani suna sai su fito su ta abin da suka ga dama na raddi na yadda suka ga dama, da kuma kila ma su ce za su ɗau wasu matakai na tunda an bata musu suna da sauransu. Amma shugaba ya ce kar a shikenan.
Allah ya datar da mu.
To wannan shine gaskiya, talakawa su kula duk yadda ka kai ga kishin addini, a hukunci a hannunka.
kar ka ɗauki hukunci
Wannan shine ka'ida ta musulunci.
To malam, akwai tambayar da malama Rahani ta yi daga Batagarawa Katsina, domin ka ambaci lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu mata sun yi kuka, kai ba ma kuka mata ba, mutanen Madina. Sai ta ce to yanzu wannan ya nuna idan aka yi musu mutuwa shikenan sai mata su ɓare kuka.
Yawwa, Kuka na mutuwa ya rabu gida biyu. Akwai abin da ya kira niyaha.
Na'am.
Shine a riƙa bare baki, ana ihu, ana dukan jiki, ana yaga riga, ana tsatsaga jiki, na shiga uku, na lalace, kaza kaza da sauransu. Wannan haramun ne.
To haramun ne.
Haramun ne.
Amma akwai abin da yake fitowa daga zuciya, zafin abin da yake wannan har ka zubar da hawaye, har ma kila dan ji sauti kuka, a ji wani kuka yake.
A gane cewa wani dai kuka yake.
Wannan musulunci bai hana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da hanin da yayi na kukan mutuwa, lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu sai da ya zubar da hawaye.
Na'am. Na'am.
Wanda daga cikin sahabbai yake cewa har hatta anta ya Rasulullah, kai ma kana kuka bayan kana hana kuka?
Na'am. Allahu akbar.
Sai ce wannan rahama ce Allah yake sawa a zukatan wanda ya ga dama daga bayansa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Naka babu yanda za a yi mutum masoyinsa, musamman mutum masoyi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ya bar duniya a ce wai ba za a yi, kai ka san ba zai wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Kaga wannan yake nuna mana amsan tambayan ita malama Rahane cewa kukan da annabi ya hana shine na ihu da yage riga da na shiga uku na lalace da makamantansu.
Yawwa, saboda haka shine niyya ya gaji kuma galibi irin wannan kukan zaka ga ba a zuciya yake ba.
Na ƙarya ne ai.
Akwai waɗanda ma su haye su ake ɗauka musamman.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ita ta iya kukan mutuwa, da haka in an yi kuka za su taho suna hira a hanya, ana ta hira, ana ta hira, sai an zo an fasa kafa a cikin gidan mutuwa, to daga nan za a fara ihu.
Ai. La hawla wala quwwata.
To kaga wannan ayo da kai.
Ai bai da kausai ni malam, wani abu ya taɓa faruwa da ni kaina, na yi rashin lafiya har na suma, sai aka ce na rasu. Aka zo amma lulluɓe ni ana ganin na rasu, sai na farfado. Ina farfadowa, ni na farfado tabbas. Mutane sun kewaye ni ana ta koke-koken. Ka sa wani abun da ya bani mamaki malam, akwai wata mata ta shigo gidanmu, ita kukan bai zo mata ba. A gaban ido na sai na ga tana ɗebo miyau a wuyan a bakinta tana shafawa a haka. Ka zo da ke nuna cewa kukan ba na gaskiya ba ne.
Ba na gaskiya ba ne, na gaskiya ba ce, ba ta san da shi ba.
To irin wannan shari'a bata san da shi ba. Amma dai wanda hawaye zai fito daga cikin zuciya.
Wannan shi ne abin da ba mutum ba zai iya mallakar zuciyarsa ba.
To Allah ya tsare. To Allah gafarta malam, lokaci ya fara nisa.
Ya gurguje ne shi ne
A gurguje, tunda yanzu an zaɓi shugaba shine Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, to yanzu za mu kai tsaye yaya aka yi ma annabi jana'iza.
yawwa, wato kashe gari ranar Talata kenan. A nan ma ya kamata mu faɗakar, waɗansu suna cewa wai ba su damu da manzan Allah sallallahu alaihi ya rasu an bashi kwana 3, ƙarya ne.
Na'am.
Manzan Allah sallallahu alaihi ya rasu ranar Litinin da azahar.
Na'am.
Abin da ya faru ya faru ne daga a wannan yinin Litinin din zuwa Talata da asuba.
Na'am.
A ranar Talata da asuba ana gama sallar asuba aka fara magana to batun jahaza manzo sallallahu alaihi wasallam.
Asuba. Kintsa shi kenan.
Abdullahi dan Abubakar ya je ya siyo likafani.
Abdullahi ko Abdurrahman.
Abdullahi ya siyo likafani, ma'ana ya siyo wani kaya masu tsada, ya je siyo don a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi.
Na'am. Lufafa kenan.
Suka zo da har an fara an sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciki, sai aka cire. Kafin nan tun daga shugaba dole shi zai jagoranci ya za a wannan. Aka tambayi manzon Allah, aka tambayi Sayyidina Abubakar, to yaya batun jana'iza, ya za a shirya manzo sallallahu alaihi wasallam?
Sayyidina Abubakar. Jana'iza.
Abubakar ba wanda ya kai shi son ya zama su za su yi tawallin, ma'ana su za su jibinci wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don sharaf ne, ɗaukaka ce mai girma.
Na a sosai sosai sosai.
Amma ya riga ya san ka'ida ta musulunci, ahalin mutum su suke jibintar wannan, wanda suka fi kowa kusa da shi na jini.
Waɗanda suka fi kowa kusa da shi na jini.
Don haka sai ya kira Aliyu radiyallahu anhu da Abbas da ɗan gidan Abbas, Fadl, ya ce ba Qasim ba, ba Qasim ba, Fadl
Ƙofal. Na'am.
bin Abbas, ya kira su su uku, sai ce to sai ku jibinci wanke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Su suka je suna jira, su kuma su Ali suka shiga suna wanke shi.
Na'am.
A nan suka dan samu a tsakaninsu suka dan samu saɓani, ya za mu wanke shi, za mu cire shi daga suturarsa ne ko ba za mu cire ba? Allah subhanahu wataala sai ya nufe su da kawai bacci ya zo musu. Suna cikin bacci sai suka ji shelan cewa ku wanke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suturarsa, kar ku wannan, kar ku cire shi daga suturarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai suka farka suka ci gaba da wankewa. Usama kasancewarsa shi ma makusanci ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, maula ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ma kamar dan cikin gida ne, dan haka yana cikin su, su huɗu suka wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Kwaran gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan sun gama, kamar yadda na faɗa, wancan suturar aka shigo da ita aka sa ma manzon Allah, sai kuma daga baya aka cire, aka ga cewa wannan ta yi tsada da yawa, bai kamata a sunnanta yin israfi da barna a wajen sutura ba.
Na'am. Na'am. Allah. Ɓarna. Jana.
Sai aka samo fararen mayafi na auduga wanda aka yi su a wani gari da ake kira Sahul a birnin Yaman, aka ɗau aka ainihin yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafani da shi.
Faran ɗawayo. Yi mishi likafani da shi.
Ali radiyallahu anhu ya sa masa turare na misk.
Allahu akbar.
Sannan aka zo maganar ainihin binne shi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wanka dai a sallah.
Bayan an gama maganar sallah banka, sai aka zo kuma har yanzu dai kaga amfanin shugaba, inda zaka gane jana'izar nan ba za ta yi ba shugaba. To bayan sun gama, su Ali sun gama aikin su a matsayin su na makusanta, to nan sai suka ce to Ya khalifatu Rasulullah, mun gama, me yanzu ya za a yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya. Na'am. Mm. Na'am.
Yana cikin ɗaki inda ya rasu, kuma jama'a ko ina daga gari an riga, garuruwa da ke gefen Madina da an riga an taho, gari ya cika, kowa yana son ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Na'am.
Ya za a yi?
Mm.
Ɗakin nan ba zai isa ba, gidan ba zai isa ba.
Na'am.
Don haka sai Abubakar ya ce abin da za a yi, a riƙa shiga dufu'a dufu'a, tawaga tawaga, wannan su shiga su yi masa sallah, wannan ma su shiga su yi masa sallah.
Mm. Wato tawaga tawaga. Mm.
A duk shugaba shi ya tsara wannan, wanda inda ba a zaɓi shugaba ba zai yi ba, ba a taru gaba ɗaya ba, ba a taru gaba ɗaya ba, saboda gurin ba zai isa ba.
Allahu akbar. Wato shi ba a taru gaba ɗaya an mai sallah da liman ɗaya ba. Mm. Mm.
Kuma da ba ɗakin Aisha yana da ƙofofi guda biyu ne.
Na'am.
Sai Abubakar ya ce to masu sallah su shiga ta wannan ƙofa, in sun gama sai su fito ta wannan, sai wasu su shiga.
Subtutu.
Haka aka dinga yi tun daga wannan lokacin da aka gama sallah har dare ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan su shiga su yi masa, wancan su shiga su yi masa, maza suka gama, manya, mata su ma suka shiga, yara suka shiga, a tsari.
Mm. Mm. A tsari ne. Mm.
Ba a gama ba har cikin dare, daren Litinin kenan, ma'ana daren Talata kenan, wanda washe garinsa a daren Laraba kenan.
Allahu akbar. Mm.
A wannan yini na Talata gaba ɗaya ana masa sallah, wannan su shiga su fita, wannan su shiga su fita, har cikin dare wanda washe garinsa Laraba.
Na'am. Na'am. Na'am.
A cikin daren suka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ma aka tambaya Abubakar ya za a yi. Abubakar ya ce ina da ilimi akan wannan daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inda annabawa suka rasu a nan ake binne su.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wani yana nuna ma alaƙar kyakkyawan mu'amala da ke tsakaninsu da su Ali, inda a ce akwai wani mummuna wanda da duk sai su bijire musu su ce wannan namu ne, mu za mu kaza kaza. Haka aka a nan cikin ɗakin sai da Aisha aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tona kabari, ba a kai shi bakiya ba, kuma har yau yana nan
Ba kai shi bakiya ba. Kuma kaga abin da zai baka sha'awa malam, shi sayyidina Abubakar kasancewar yana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam rani da damuna da safe da yamma da kowane lokaci, yasa wasu sirrukan ba za a same su ba sai a gurin sayyidina Abubakar.
ko da yaushe. Ka ga duwa wannan ta wanda zai san ga shi ne su Ali suna wannan, su suka yi masa wanka amma ba su sanya za a yi ba.
Allahu akbar.
Suka ce to yanzu ya za a yi batun wani, ya ce ga abin da manzon Allah ya ce.
Allahu akbar.
A yana ma akwai wasu abubuwan da shi ya sani su ba su sani ba.
Allahu akbar. To Allah ka datar da mu kuma ka haɗa mu da shi.
Wannan
To malam, bar mu ɗan ji me mutane suke cewa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wace ce tare da mu?
Malama Halima ne daga Kinkinau, Kaduna.
Malama Halima daga Kinkinau, da fatan kina jin shirin namu na wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am malam.
To mene gudunmawarki? To da alama wayan Malama Halima daga Kinkinau ta yanki. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Umar ne ke tare da ku daga Damaturu.
Malam Umar daga Damaturu, menene gudunmawarka a shirin namu?
Gudunmawa ta, muna jin daɗin wannan shirye-shirye naku da kuke yi.
Na'am.
Kuna faɗakar da mu, kuna tunatar da al'ummar musulmi kuma.
Na'am.
To wayannan bayin Allah, Allah ne da ya halicce su.
Haka ne.
Amma abin da suke yi ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata in ba su sani ba su je gurin malamai na ahlus sunna a karantar da su.
Gaskiya ne.
Su canza wannan aƙida da suke ba musulunci suke yi ba. In suna tunanin musulunci ne, ba musulunci ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Inda gwamnatin ƙasar nan za ta ba mu doka a hannunmu, mu kaɗai mun isa mai maganin su. Da suna so su gurɓata mana addini. Kuma Allah ya fi su. Ba yadda za su yi haka, za su ɗaya bayan ɗaya.
Malam Malam Umar, akwai Malam Haruna Hassan daga Hadeja, shi ma ya yi magana kwatankwacin wannan. Da yawan mutane sai ka ji suna cewa a ba su da 'yan shi'a, a ba su da 'yan shi'a, gwamnati ta ƙyale. Wai me isa mutane suke irin wannan maganar?
Malam, ƙurar ce ta kai bango. Mu da muke nan a Damaturu, mu muka san irin fitintunin da ya faru da mu.
Na'am. Gaskiya ne.
To in gwamnati za ta bar mu da su ɗin, ba inda za su je. Wani gidansa ma bai isa ya koma barantana je kusa da wani.
Haka ne malam.
Ai mutanen banza ne.
Haka ne malam.
Haka ne arama.
To mu fatanmu dai ba wai gwamnati ta daƙile su ba ko mutanen gari su daƙile su, wallahi asalin burinmu da su
Mutanen banza ne. To me amfanin su a society?
a amfanin su Allah ya shirya da su su gane abin da suke yi ba daidai ba, shine kawai mu burinmu.
To Allah ya shirya da su.
Yawwa, to irin waɗannan kalmomin muke so saboda 'yan uwanmu ne na halitta, ko da mun samu bambancin addini to 'yan uwanmu ne mutane.
Samu haka ne, bayi ne da Allah, ba mu san me tsakanin su da Ubangiji ba.
To gaskiya ne. To muna roƙon Allah ya shiryar da su, kuma Allah ya kare ku daga sharrin su, musamman ku mutanen Damaturu. Wato malam, mutane kura ta kai bango tsakani da Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin yana damun mutane.
Gaskiya ne, saboda babu abin da zaka wannan a ce a bata maka addini. Kuma ko da abin da ya sa mutane suka shiga cikin damuwa sosai, galibi zaka ga ko da su manya suna nutse, sun san cewa wannan abin ba addini ba ne, to amma yara masu wanda tunaninsu ba na nesa ba ne, to su ake batarwa galibi. Kuma zaka ga inda suka fi cutar da al'umma, zai shigo cikin al'umma ya nuna kamar ba shi da wannan aƙidan, yana mu'amala da yara da 'yan mata a ɓoye, yana shigar da su, kafin ku ankara unguwa ya riga ya ɓata muku tarbiyyan wannan.
Na'am. Gaskiya ne.
To Allah ya kare.
To malam, mintocin da suka rage ba su da yawa, zan ɗauki waya ɗaya ko biyu sai in baka su ka ƙarasa su insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Na'am, assalamu alaikum. Wane ne tare da mu?
Hello?
Na'am, muna jin ka, wane ne?
Ahmad ne daga Zaria.
Malam Ahmad, ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Menene gudunmuwarka a shirin? Malam Ahmad na jin mu?
Hello?
Na'am, kana jin mu?
Eh, ina.
To menene gudunmuwarka a shirin?
To gudunmawa na shi ne, wato su waɗannan al'umma dai yanzu yadda ake maganin rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Eh, ina ji.
Na'am, mu je.
Ana maganin rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wanda yake kuma idan ma damuwa ce ga wata bala'i ga al'umma, to babu ko shakka ita ce tafi kowace a gare mu gaba ɗaya.
Na'am. Wannan haka yake.
Amma ba mu samu shi Sayyidina Aliyu ko Imam Alhassan ko Husaini sun ɗauki ranar rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 A wata rana ta bakin ciki ba? To da alamar wayar Malam Ahmad ta yanke. To ala gafarta malam, lokaci ya ja tsakanin da Allah. So yanzu zan baka minti guda 2 don ka rufe shirin namu domin
To abin da ya kamata in karasa a gurguje,
Na'am.
batun kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kabari, ana yin kabari kala biyu a Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai mutane da suke tona kabari wanda an san su.
Na'am.
Ɗaya yana tona abin da ya kira shak, ma'ana a tona wannan mai faɗi sai kuma tsakiyarsa ta ƙasa a sake tona, abin da muka saba dai a gida a ƙasar Hausa irin wannan ake.
Kamar wanda aka fiye a ƙasar Hausa.
Na biyun kuma ana kiransa lahadu. Lahadu shine in an tona wannan uwa din mai faɗin, to ba tsakiyar ta ƙasa za a tona ba, sai a gefe ta ɓangaren alƙibla, sai kuma a tona wani ta loko haka.
Babban. Na'am.
To sai Abbas ya ce to ya wanne za a yi masa? Aka yi ta shawara wanne ya kamata a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce abin da za a yi shine a tura wa dukkan mutum biyun, a tura musu sako su zo.
Na'am. Na'am.
Wanda ya fara zuwa shi Allah ya zabar wa manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka tura musu, kafin mai shakku ya zo sai mai lahadu ya zo. Aka ce to lahadu shine Allah ya zabar wa manzo sallallahu alaihi wasallam, na aka yi tona masa lahadu.
Allah.
Wanda suka sauka cikin kabarinsa su ne mutum waɗannan dai dama waɗanda suka fi cancanta su sa mutum a kabarinsa su ne ahalinsa.
Na'am.
Na haka Aliyu da Kasam da Abbas su suka shiga cikin kabarinsa.
Na'am. Allahu akbar.
Sai na hudunsu da ya shiga da farko ba ɗan cikin gida ba ne, Abdurrahman bin Auf.
Na'am. Na'am.
To bayan ya shiga sai suka ce a'a, ahalin mutum su ne za su shigar da shi cikin kabarinsa. Na haka Abdurrahman bin Auf sai ya fita, sai Fadl ya shigo.
Na'am.
Da haka su huɗu suka shigar da shi cikin kabarinsa.
Allahu akbar.
Wani lokaci ya kure da na dan kama na wani wannan wata dabara da Mugira yayi, kasance yana so ya zama ya taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi tabarruki da wannan.
Na'am. Allahu akbar.
Kafin da ya ga dai bayan da za a iya shiga, shi ba dan cikin gida ba ne, sai wata dabara.
Na'am.
Bayan sun gama shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, sun zuwa su fito, sai ce Daidai kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wurin da bai gama wannan ba.
Na'am. Rufe ba.
Sai suka ce to shiga ka gyara. Sai ya shiga, sai ya dan tattaba tattaba, ya samu wannan ya zama shine farkon da suna cewa kasan shine wanda ya fito daga ƙarshe.
Allahu akbar. Shi ma ya zama ya ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To amma sai Mugira kuma ya zama shine ya wannan suka aka ban kwana na ƙarshe da manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu akbar. Mugira ibn Shu'ba sai ya zama shine ban kwana na ƙarshe da jikin Annabi. Malam, muna godiya ga Allah, sa'annan muna godiya a gare ka, hakikatan ka ba da gudunmawa wadda sai dai Allah ne zai biya ka. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, kuma muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu da muke yi muku kai tsaye na farkon wannan shekara ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 1438. Gabanin mu rufe shirin, ina so in yi amfani da wannan dama da in sanar da 'yan uwa daga yau shirinmu na kai tsaye zai dakata, sai kuma farkon watan Safar idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi. Abin da ya rage mana waɗannan kwanaki, insha Allah za mu ci gaba da maimaita waɗannan shirye-shirye saboda waɗanda ba su samu sun kalle su a baya ba su kalle su daga gobe insha Allah zuwa ƙarshen watan ainihin Almuharram. Idan Allah ta'ala ya sa watan Almuharram ya ainihin kama, to za mu zo muku da wasu shirye-shiryen sababbi dal, wanda kuma ina da yaƙinin Allah yadda za su ƙayatar da ku kuma za su amfanar da ku. Kada a manta da namban wayan mu ta Najeriya wadda take bayyana a akwatin talabijin ɗinku. Duk lokacin da mutum yake da wata shawara ko kuma wani ainihin tsokaci, to ƙofar mu a buɗe take. Fatar mu Allah ta'ala ya ƙara danƙon soyayya tsakanin mu da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu da Allah ya tsare mu ya ainihin sa muka yi gamdakatar akan wannan tafarki na sunna, Allah ya raya mu akai kuma Allah ya kashe mu. Yan uwanmu na halitta wanda Allah ya jarabce su da zamewa da kama ainihin wato sabalikita da kama ainihin wato ganye madadin su kama reshe, wato 'yan Shi'a, muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin shiryar da su, ya ɗaura su akan abin da yake daidai. Mu dai burin mu mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wannan aiki namu, ya sa mu yi shi domin sa ne, kuma Allah ta'ala ya sa wannan shiri da muka gabatar ya zama sanadiyar tuban 'yan Shi'a zuwa ga sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria da kuma bakon shirin namu Malam Muhammad Awwal Nuh da kuma injiniyan wato injiniyoyin da suka haɗa mu da ku, musamman Malam Taha Bashir da Malam Abubakar Ra'is Muhammad da Malam Nasiri Uba Kura da injiniya Ahmad Ahmad da babban injiniyan mu Rafiul Al-Ansari, kamar yadda muke jinjina ga ainihin shugaban shirye-shiryen gidan talabijin na Wisal Hausa TV Malam Magaji Falalu Zarewa, nake barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai kuma a shirye-shiryenmu da za su zo nan gaba idan Allah ta'ala ya sa muna da ainihin sauran numfashi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.